Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Jalila, babi na 17. Ta ce, "Marhaba da zuwa gidan Jalila Nasir, matar Abdulhakam." Ni'ima ta ɓalla mata harara ta ce, "Ƙarya dai ba kyau." Taɓa baki ta ce, "Da Allah matsa nan, ke har kin isa na miki ƙarya? Ta zo mu je ki gane ma idanuwanki abin da za su ishe ki shaida." Binta ta a baya suka shiga inner room, inda ta gane wa idanuwanta enlargement ɗin hotunan su da suka yi da su ke maƙale a kowane side ɗin falon. Da mamaki Ni'ima ta kalle ta ta ce, "An jeje da gaske kike yi?" Ta ce, "Ko ma dai wasa ne, ai gashi kin ga evidence, kuma the society is not blind. Iyayena ma haka samun wuri suka yi suka zauna." Ni'ima ta ce, "Girlfriend, kin bani mamaki. Ashe za ki iya yin aure ban sani ba." Murmushi ta ce, "Ke ai shine lokacin nan da na shiga damuwa a school har na daina ma kowa magana. Kuma ke banza ce, na san ki da ƙaiƙayin baki, sai ki je ki faɗa ma wasu. Ni kuma bana so kowa ya sani. Kiyawa ce kaɗai ta sani sai ke." Shiru ta ce, "Amma wannan kamar uncle ɗin nan naki mai zuwa ɗaukar ki." Ta ce, "Ke ki fa daina cewa uncle ɗina, mijina dai." Ta ce, "Eh, amma kin san 'yan class ɗinmu nawa ne suke son guy ɗin nan, har da Miss Anisa fa." Kwafa ta ce, "Allah ya ba su sa'a, saura kuma na ji labari a school cewa ina da aure." Ni'ima ta ce, "Ke kin fai na iya kuɗinki. Ki je ki kawo min abinci don ni yunwa nake ji." Da roƙon Allah Ni'ima ta samu Jalila ta dafa mata indomi, da cewa ta sai dai ta shiga ta dafa da kanta. Sai da suka yi sallar azahar suka huta sannan suka fito gidan. Trekking suka yi zuwa bakin hanya don samun abin hawa da zai mayar da su school, duk da sun so su makara. Kwanci tashi kwana nesa. A haka ne har suka kammala exam ɗinsu, saura jiran sakamako. Sai kuma JAMB da ta rubuta, cikin ikon Allah ta samu fiye da mark ɗin da ake buƙata. Sosai ta farin ciki, tana so ta karanci economics a Ahmadu Bello University Zaria. Bayan ta kammala exam ɗin WAEC da kwana 9, wanda ya zo on a Saturday, Abdul ya buƙaci da ta koma Kano saboda yadda Umma ke kira kullum tana tambaya yaushe za ta dawo. Haka ma Intisar da yaran Anty Safiya. Ko da ya same ta da batun komawar ta, nuna masa ƙin amincewar ta tai. Lallashin duniya ya mata amma ta ƙi yarda. Ya tambaye ta, "Yanzu to ya kike so a yi? Za ki ci gaba da zama a gida ne kullum idan na fita ki kira ni ki ce ke tsoro kike ji?" Ta ce, "A'a, ni gidanmu nake son komawa." Ya ce, "Amma ba nan ba ne gidanki ko? Ga gidan da ya kamata ki zauna can a Kano." Ta sake ce, "A'a, ni gidanmu nake son komawa." Ya ce, "Amma fa ke kika yi wa Umma alƙawari da kin gama exam za ki koma." Ta ce, "To ai saura NECO, ban riga na gama ba. Sai nan da 2 months za ku fara NECO, kuma ke ma kin sani." Ta ce, "Ina sani mana, amma ni gidanmu fa zan koma." Cikin fushi ya ce, "To ba za ki ba. Kano za ki koma." Daga haka ya wuce ta bar bedroom ɗin. Yana fita ta ɗaga waya ta kira Momi, cikin girmamawa ta gaishe ta, sannan ta ce, "Momi, da zan zo gida ne fa." Momi ta ce, "Lafiya dai ko?" Ta ce, "Lafiya lau. Dama ina so ne in dawo, shine ya ce wai a'a ba zan zo ba, sai dai na koma Kano." Ta ce, "To Jalila, mai zaki zo ki a nan tunda mijinki ya ce ga yadda yake so? Ba sai ki yi masa biyayya ba? Last week ba kin zo ba, ko so kike kullum ki yi ta bin hanya?" Ta ce, "Momi, ba haka ba ne." Momi ta ce, "Ko ma dai yaya ne, ki daure ki yi wa mijinki biyayya. Ki tafi can ɗin, Allah ya albarka." Ta amsa mata da amin, daga nan suka yi sallama. Kifa wayar ta akan cinyarta tana tunanin abin yi. Sai ta ji kawai tana so ta je ta ga gidan Fadila, duk da ba abin da za ta faɗa mata. Da ta san yadda ake neman sanadin da zai sa namiji ya kori mace ta tafi gidansu, da yau sai ta nema a wurin Abdulhakam dan kawai ta sauwaƙe mishi taimakon da ba a son ran shi yake yi ba. Tuɓure mishi ta yi akan dole dole sai ta je gidan Fadila. Da daren ranar, bayan ta kira ta ta shaida mata zuwan su, ran Abdul ya yi matuƙar ɓaci, amma ya ga ran shi ƙara ɓaci zai yi idan bai kai ta gidan Fadila ba, saboda yadda take nema ta dinga yi masa kuka every second. Haka nan ya je ya kai ta suka sha hira, shi kuma yana waje yana jiranta har ta gama sannan ta fito. Fadila ta yi mata godiya sosai don da wuya su sake haɗuwa sai an daɗe, don ita Jalila washe gari za ta wuce Kano, ita kuma cikin kwanaki masu zuwa za su bar ƙasar. A daren ranar ya sa ta ta haɗa kayanta saboda yadda ta bashi haushi, ita ko a jikinta haka nan ta haɗa ta koma ta yi kwanciyarta, ko sai da safe ba ta yi masa ba, tana jin haushin shi. Shi kullum sai dai ta je gidansu, amma ba za ta je gidan iyayenta ba. Washe gari da wuri suka fito gida kamar an kore su. Ba irin roƙon da bata yi masa ba akan ya bar ta ta je ta yi wa Umman Fadila sallama, amma ya hana ta. Haka nan ta haƙura ta shiga mota and embarked on the On the journey. Driving ɗinsa yake yi tamkar ba mutum a cikin motar, don tun da suka shiga bai sake ko kallon side ɗinta ba, ita ma haka. Shiru ta masa sai da suka kusa Zaria sai ga call ɗin Rahima, don ya ƙara ɓata mata rai sai da ya samu gefen hanya ya parking sannan ya yi picking. Gaisuwa irin ta masoya suka yi sannan Rahima ta ce, "Abdul, wai kana Kano ne?" Ya ce, "A'a, amma dai ina hanya. Wani abu ya faru ne?" Ta ce, "A'a, it's urgent dai dama." Ya ce, "To shikenan, insha Allah ga nan zuwa." Daga haka suka yi bye. Yar murmushi ya saki sannan ya kalli Jalila da ta jinginar da kanta da backrest ta rufe idanuwanta. Ya ce, "Wayar ki fa?" Banza ta yi masa kamar tana bacci. Ya sake cewa, "Wayar ki fa?" Nan ma bata amsa shi ba. Ya ce, "Da ke fa nake yi." Da weakness cikin voice ɗinta ta ce, "Please let me be." Bai sake ce mata ko uffan ba, haka ita ma har suka isa Kano. Gidan iyayen shi suka wuce kai tsaye don ba abin da zai kai shi gidansu. Farin cikin Umma baya ɓoyuwa don rungume ta tai tana ta mata sannu da zuwa. Tana jin daɗin treatment ɗin. Ɗakin Intisar ta wuce da kayanta ta ijiye sannan ta koma falon Umma. A gefenta ta zauna kusa da ƙafafuwanta ta gaishe ta with a toothy grin. Haka ma Umman. Sannan ta ce, "Umma, Abba fa?" Umma ta ce, "Ai baya nan yanzu, yana kasuwa." Ta ce, "Okay, to Intisar fa?" Ta ce, "Na aike ta ne, yanzu za ki ga ma ta shigo." Gaba ɗaya ma ta manta da Abdul da suka zo tare sai da ta ji sallamarsa. Cikin ladabi ya gaida Umma. Suna cikin gaisawa sai ga Intisar ta shigo da sallama. Sallamar da bata ƙarisa ba da ta hango Jalila. Wani ihu ta saki ta je da gudu ta rungume ta. Nan take suka bar falon suka koma ɗakinta. A kan gado suka zauna. Intisar gaba ɗaya ta kasa rufe bakinta saboda tsabar murna. Ta ce, "Dama ina ta expecting zuwanki." Ta ce, "Ai fa ya JAMB ɗinki? Ke gaba ɗaya ma wayarki ba ta da amfani." Ta ce, "Batiri ɗin ne ke da matsala, amma Umma ta ce za ta siya min sabo ai." Ta ce, "To auta." Zaman su suka yi a nan suka ɓarke da hira kamar zubar kanya. Abdul ji yake yi kamar ana mintsininsa a gidan, duk ya ƙosa ya je ya kira Rahima ya ji me kiran me take masa. Bai haɗa 2 hours ba ya miƙe ya nufi ɗakin Intisar. Daga bakin ƙofa ya tsaya ya ɗaga labulen ya kalli Jalila ya ce, "Ke zo nan zan wuce." Banza ta yi mishi ta ci gaba da surutunta. Intisar ta ce, "Ya Abdul na kiran ki fa." Ɗago kai ta ce, "Au." Sannan ta tashi ta wuce suka fita tare zuwa compound. A bakin motarsa suka tsaya ya ce, "Zan wuce." Ta ce, "Allah kiyaye hanya." Ya ce, "Ba wani abin da yake buƙata?" Ta ce, "Babu." 10K ya ƙirga ya miƙa mata ya ce, "In case idan kina son wani abu." Girgiza masa kai ta ce, "A'a, ka bar shi, na gode ma." Kallon ta yi for some second ya ce, "Ai ba roƙo na kika yi ba, ni na ga dama na baki." Ta ce, "I don't need your money. Kawai ka tafi, Allah kiyaye hanya." Kwafa ya ce, "Kin ma kanki ai." Daga haka ai shigewarsa mota. Mai gadi ya buɗe masa gate ya tafiyarsa. Ita ma ta shige ciki wurin Intisar, ta san dai gidan su Rahima za shi, kuma it no more bother her to know that. Tana dai jin zafin hakan. Ji ta yi kamar ta faɗa wa Intisar amma sai ta basar saboda kar ta gane kishi take yi. Bugu da ƙari kuma ta tsani labarin yarinyar. Haka nan ta ɓoye damuwarta suka ci gaba da hira. Nan ta kira Umman Fadila ta shaida mata tafiyar ta, sun tafi da sassafe ne, shi yasa bata shiga ta yi mata sallama ba. Sannan ta kira Momi da Kiyawa suka gaisa. Ko da isa gidan su Rahima tarba ya samu na musamman, abinci kala-kala aka yi domin shi da drink. Sai da ya fara shiga ciki ya gaisa da ummanta sannan ya dawo falon baƙi inda ya saba zama su yi hira. Cikin kwalliyarta na English wear ta shigo falon, ta zauna tana facing ɗin shi. Ta ce, "Barka da zuwa, honey." Ya ce, "Barka dai, baby." Ta ce, "Ya hanya?" Gyara zama ya ce, "Mun baro ta. You look, ka yi kyau sosai." Murmushin jin daɗi ta ce, "Na gode." Ya ce, "Ina sauri ne kuma kin ce abin yana da muhimmanci, shi yasa na biyo na ji kamar kafin na wuce." Ta ce, "Okay, dama a gida ne aka yi min magana aka ce na ce maka ka turo." Kunnuwansa nauyi suka yi masa kamar an aza masa dutsen dala. Yana kallon ta da mamaki ya ce, "In turo fa kika ce?" Ɓata fuska ta yi ta ce, "Eh, mene? Ko ka fasa auren nawa ne kuma?" Murmushi ya ƙirƙiro ya ce, "A'a, a'a." To, ta ce, "Dama shi ne maganar. Babban albishir kenan." Murmushi mai fassara biyu yana girgiza kai ya ce, "Eh, haka ne, haka ne, baby." Ta yin abincin ta yi masa amma gaba ɗaya ya nemi appetite ɗinsa ya rasa saboda badaƙalar da zai fuskanta. Ruwa kawai ya iya sha ya tashi ya ce mata zai wuce, dama ya riga ya faɗa mata yana sauri ne. Har bakin motarsa ta yi masa rakiya tana wani taƙwarƙwasa don tsabar jin daɗi. Shi kuwa gaba ɗaya ya ɗimauce. Tunanin wa zai tunkara da maganar ƙara auren shi yake yi. Na farko dai ya san ko giyar wake ya sha ba zai tari mahaifinsa da maganar ba. Na biyu kuma ko Star yake sha ba zai je ma Umma da maganar ba. Bare kuma yadda take nuna wa Jalila tsantsar so. Buga steering wheel ya yi da ƙarfi saboda ɓacin rai. He has been yearning to get married to her. Amma yanzu gashi lokaci yayi kuma abin yana nema ya ɓaci. Nan take ya ɗau wayar sai ya kiran namban Khalil, bugu ɗaya biyu ya ɗauka, ko gaisawa Bai ba su damar yi ba, ya ce, "Baban Tima, kana gida ne?" Ya ce, "A'a, lafiya dai ko?" Ajiyar zuciya ya ce, "Lafiya ba lafiya ba, ina so za mu yi magana ne." Ya ce, "To yanzu dai ina kasuwa wurin Abba ne, kana ina ne kai? Sai na zo na same ka, ko za ka zo ne?" Ya ce, "A'a, it will be safer idan kai za ka zo. Mu haɗu a kusa da Lujaina Bahrain Palace. Na kusa ƙarisawa wurin." Khalil ya amsa masa da to, ya yi hanging up. Sai da ya kusan minti 7 da isa sannan Khalil ɗin ya zo. Yana hango shi ya gaggawar fitowa daga motarsa, suka koma motar Khalil ɗin. Khalil ya dube shi ya ce, "Ya aka yi?" Abdul ya ce, "Wallahi wani al'amari da ya taso min. Ni ban san ya zan yi ba yanzu. Na san ba kowa bane zai fuskance ni." Khalil ya ce, "Ina jin ka, menene?" Ya ce, "Aure nake so zan ƙara." With more a gap Khalil ya kalle sa ya ce, "Aure? Aure fa ka ce, Abdul haka? To watan ka nawa ne da yin auren?" Ya ce, "Ka gani, abinda kowa zai fahimta kenan." Ya ce, "To fahimtar da ni." Abdul ya ce, "Ka ga wannan yarinyar Rahima, ita ce wacce na fara so. Kuma shekarar mu 7 fa tun tana JS muke tare. Har lokaci ya zo ta kammala secondary school ɗinta. Na nuna mata ya kamata yanzu a ce mun yi aure. Sai ta ce iyayenta ba za su bari ba sai ta je ta yi digiri ta kammala. Haka nan na yarda na amince idan ta kammala ta dawo sai mu yi auren. Amma before then sai na haɗu da wannan yarinyar Jalila. Ita kaga taimakonta ne na aure ta, duk da bana tunanin sai na baka labari saboda shi labari ne mai tsayi. To make things short, tausayinta ya rufe min idanu na aure ta. Times ɗin gaba ɗaya na mance da wata Rahima. To daga baya muka ci gaba da courting har ta dawo ta san ina da aure, ta zo ta fushi. Yanzu shine ta haƙura ta ce na turo iyayena." Numfasa Khalil ya ce, "Yanzu what are you up to?" Ya ce, "Shine ai ni ma ban sani ba." Ya ce, "Amma su duka biyun kana son su?" Ya ce, "A'a, ita fa Jalila na faɗa maka taimakon ta ne." Khalil ya ce, "Shikenan, idan aka yi taimako ba a so?" Ya ce, "Bro, forget, ni na faɗa maka Rahima ce wacce nake so." Ya ce, "Dan bai kamata ka ƙara aure ba yanzu dan Alhaji." Abdul ya ce, "And why?" Khalil ya ce, "Saboda ba za ka iya yin adalci a tsakaninsu ba. Da ma dai duka kana son su ne, to shine zan ce maybe ka iya kamanta adalci a tsakaninsu. But if you still insist, you can still move on and get married again." Abdul ya ce, "To ai shine ban san wanda zan tunkara ba for now. Na san su Umma ba za su taɓa approving ba. Shine nake tunanin ya zan yi yanzu." Murmushi Khalil ya ce, "Kai dai kawai ka ce kana neman mai goya maka baya, ba wai wanda zai fuskance ka ba. And I got your back." Murmushi shi ma ya ce, "Thanks." Khalil ya ce, "Abin da zai fi maka sauƙi yanzu shine ka je ka samu baban Tarauni ka faɗa masa halin da ake ciki. I will talk to Dad anyway. Ita ma Umman zan yi mata maganan ko kuma na roƙi Safiya ta yi mata. You know this woman stuff sai su." Godiya ya yi masa sosai sannan suka yi sallama. Abdul ya kama hanyar gidan baban Tarauni. Baban rashin sa'a Abdul ya tako, don ko an yi rashin sa'a baban Tarauni baya nan, ya yi tafiya. Ya je Jigawa, sai nan da kwana 2 zai dawo. Haka nan ya juya ya ɗauki hanyar Kaduna yana ta tufka da warwara a zuciyar shi har ya isa Kaduna. Da daddare bayan ya sha black tea ya shirin bacci, ya tuna da Jalila, yana missing ɗinta, sai ma da ya kalli gadon da ya gani ya masa mungun faɗi. Murmushi ya haye gadon sannan ya ɗaga wayar shi ya kira ta. Lokacin suna tsaka da hira da Intisar a bedroom ɗin Umma. Fuska ta taɓe da ta ga call ɗin, sannan ta sa wayar a silent suka ci gaba da hira. Ci gaba da kiran namba ɗinta, ya kira Intisar da Allah ya taimake shi tana da caji. Saboda daɗin surutu sai da call ɗin ya kusa tsinkewa sannan ta yi picking tana faɗin, "Hello, ya Abdul." Ya amsa mata da "Na'am auta, ya kike?" Ta ce, "Lafiya lau." Ya tambaye ta, "Ina Jalila, ko ta yi bacci ne?" Ta ce, "A ga ta nan, a bata ne?" Ya ce, "I, ba ta mana." Ta miƙa mata tana faɗin, "Ga ya Abdul." Sai da ta yi tsaki a ƙasan maƙogwaronta ta amsa wayar ta ce, "Ina ji." Ya ce, "Ina kika shiga? Ina ta kiran ki baki yi picking ba." Matsa lips ɗinta ta ce, "Hira nake yi da Intisar." Ya ce, "Ya yi miki kyau, lafiyar ki ƙalau dai ko?" Ta a fuska ta ce, "Ka damu ne?" Ya ce, "Ni dai ban san yadda aka yi irin wannan mugun rainin ya shiga tsakanin mu ba, Jalila." Cikin damuwa ta ce, "To Amir, dan Allah ka damu da ni ne?" "Baka damu da ni ba? To ba gashi na zo inda aka damu da ni ba. Umma tana kula da ni, ka ga ma Intisar ita ma tana so na." Ya ce, "To yanzu kuma me ya kawo wannan labarin?" Ta ce, "A'a, kawai dai ina so ne ka san akwai masu so na." Ya ce, "Ni ba na son ki kenan kike nufi?" Ta ce, "Wannan kuma kai zaka faɗa ai, Amir." Ya ce, "To dama na kira na ji lafiyar ki ne a matsayina na mijinki." Dariya ta ce, "To mijin Jalila, sai da safe." Ya ce, "To ki gaida Umma."
Kallon Intisar da ta kafe ta da idanu ta yi ta amshi wayar, ta amsa tana faɗin, "Ke yayan namu ne kike wulaƙanci haka?" Jalila ta ce, "I, shi ma haka yake min ɗazu fa taɗi za shi da ya zo ya kira ni da zai tafi." Intisar ta ce, "To me yasa baki faɗa min tun ɗazu ba? Ai wallahi da na haɗa shi da Umma." Ta ce, "Manta da shi, ya je ya yi auren, ai ita yake so." Ta ce, "To ke fa?" Ta ce, "Manta shi don Allah, mu yi hirar mu." Bayan sun gama wayar da Jalila, ya kira Rahima suka fara hira, har da na sanin kiran ta yi saboda yadda ta kwazazzabe shi akan maganar turo iyayensa, saboda har lokacin he was not saying anything. Ya ce mata, "Baby, ba za ki gane ba ne yanzu. Komai fa a hankali ake yi, we can't rush into this marriage." Ta ce, "Which rush again? Shekarunmu nawa muna tare?" Ya ce, "Amma kin san dai ban daɗe da yin aure ba. Yanzu sai na san yadda zan yi sannan zan faɗa wa iyayena. That's even if they might approve of it, Rahima." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda.